Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu da Ya'an kashi na uku. Mu je gida mu duba ko sun bar wani saƙo. Aziza ta faɗa a cikin rawar murya. Nimra bata jira ta kai ƙarshe ba, ta shige gidan su Aziza ɗin, kasancewar shine na kusa da ita. Bakinta na rawa ta samu maman Aziza take ta faman iza wutar awara da ta ɗora, kasancewar wannan ita ce sana'arta. Mama, ina so mu suka tafi? Nimra ta faɗa a cikin ruɗewa lokacin da ta ƙarasa gaban mama. Hannun Aziza ta riƙe da nata hannun ta janye ta daga gaban wutar. Sadiya ta zo ta min sallama akan cewar wani abokinki da kika aiko ya zo zai kai su asibiti a motarsa. Na fito ni da Habib muka raka su har gaban motar tasu. A nan muka katuwar motar da mutumin ya ɗauke su, ya ba mu tabbacin zai kai su babban asibiti na birnin Katsina. Muna tsaye a wajen har kika kira shi ma kina tambayar sa ya samu gida? A nan har ya haɗa ki da ummanki kuka yi magana. Amma kuma ya zaki zo kina tambayar ina su ummanki suke? Dafa kai Nimra ta yi, hawaye na silalar hawaye. Tabbas ta samu waje ta zauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ya ɗauki min iyayena. Ya tafi min da ahalina, Aziza. Ta karasa maganar hawaye na zuba akan idanuwanta. Sosai take riskar kuka kamar ranta zai fita. Zama Azizan ta yi a kusa da Nimra tana ɗora hannayenta akan gwiwar Nimra. Gabanta banda lugudan faɗuwa babu abin da yake. Waye ya ɗauki su Abba? Nimra, wani mutumin kike magana a kansa? Wannan mutumin da ya zuba mana ruwan datti a ciki. Jiya ya zo har gida, Aziza. Bana kokonto akan shine ya ɗauke min su Abba. Na shiga uku, Aziza, ina zan gan shi? Ban san komai da ya shafi rayuwarsa ba. Kina so ki ce min mutumin da kika mara ne ya zo har gidanku jiya, Nimra? Eh Aziza, shine ya zo jiya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me yasa baki faɗa min tun wuri ba? Kin ga irin abin da nake faɗa miki ko, Nimra? Kin ga kaɗan daga cikin illar zafin zuciya ko? Ɗago da rinanin idanuwanta tai tana kallon Aziza. Hawaye na tsere kamar an ɓalle famfo a cikinsa. Kar ki kawo min wani sabon ƙorafi, Aziza. Ina cikin wannan halin, kada ki amfani da damar ki ki wargaza min sa ran da nake da shi a yanzu. Kai yara, ku wayar min da kai. Me kuke faɗa ne tun ɗazu? Shin ke Nimra, ba ke ce kika turo saurayin ba? Wanne daban ya zo ya ce ke kika turo shi? Mama Aziza ta tambaye su tana kafe su da idanuwanta. Da ita ma gumi ya fara fatsafowa akan goshinta. Ba ita ta turo shi ba, mama. Asali ma tun ɗazu muna tare da Aziza a makarantar take aiki. Babu wanda ya kira ta a waya ko suka yi magana akan Abba ba shi da lafiya. Idan aka ɗauke shi gaban makarantar su. Shi kuma ba saurayi ba ne balle mu ce shi ya zo ya taimaka mana. A taƙaice ma, mama, Nimra ba ta da waya, da wata waya kenan zai kira ta? Dafe kai mama ta cikin tsananin tashin hankali. Hasbunallahu ni'mal wakil, subhanallahi. Mun shiga uku ne Salma, waye wanda ya zo to? Tashi Nimra ta tana barin gidan, kafafuwan ko takalmi babu. Ganin hakan yasa Aziza binta da sauri da takalmin nata. Mamanta na zura musu kira da daban bayan su. Sai dai tuni sun fice a gida don sauri suke kamar za su tashi sama. Nimra, sa takalmin ki a kafarki. Yanzu ina za mu fara zuwa neman su? Ban sani ba, Aziza. Kaina ya riga da ya kulle. In dai har mutumin da mama ta ce shi ya ɗauke su, to na tabbata zai yi wahala ya dawo da su. Mafita ɗaya nake da ita yanzu, Aziza. Mece ce mafitan, Nimra? Ofishin 'yan sanda. Ta faɗa a cikin raunin muryar da ta gaji da kuka a lokacin da suka fita bakin titin. Ta wata hanyar 'yan sanda za su taimaka mana kenan bayan ba mu da ko biyar ɗin da za mu ba su? Za mu ɓata lokacinmu ne a banza kawai, Nimra. Ji ta tsaya tana mai da numfashinta. Ita kanta ta san ba samun kulawar da ya kamata 'yan sanda su bata za su yi ba. Aziza, wannan ce kawai damar da muke da ita. Bayan wannan ban san ina zan kai a nema mana su Umma ba. Ƙannena, ƙannena, ban san wani hali suke ciki ba yanzu. Dafa kafaɗar ta Aziza ta hawaye na zuba a nata idanuwan ita ma. Ita kanta tana jin wani raɗaɗi da tsoro a zuciyarta. Ba ta kuma da tabbaci akan za su samu iyayen Nimra a ofishin 'yan sanda. Sun je ofishin 'yan sanda sun shigar da bayani kamar yadda mama ta faɗa musu. Sai dai sun fuskanci rainin hankali daga wajen 'yan sandan. Musamman da suka fara lissafa musu abubuwan da za su bayar kamar su kuɗin man da za a zuba wa mota da kuma hoton mutumin da suke zargi. Sai kuɗin cin abinci da shan ruwa na ma'aikatansu. Kamar gwamnati ta riga da ta ɗauki nauyin ku. Shi yasa ma ta ajiye ku wani kayan aiki ma masu inganci a nan. Ta kuma ware muku kasan ku a kowane wata ta hanyar albashi. Ba don ku zauna a waje ɗaya kuna shakar iska da cike tumbin ku ba, sai don kuma wanda aka zalunta aiki da gaskiyar ku da kuma zuciyar ku. Nimra ta faɗa a cikin ɓacin rai tana jin wani zafi na fitowa tun daga zuciyarta hakan bakinta. Sai kuma aka ce miki kowane farkon wata ake ba mu albashin ko? Kin ga yarinya, idan baki shirya neman iyayenki ba, ki ɓace mana a nan gurin. Babu wani ofishin 'yan sanda da zai miki aiki kyauta. Wani kakkauran mutum mai gashin baki ya faɗa a cikin muryarsa.
Mai launi kamar ana buga indararo. Akwai. Za a samu mutum ɗaya na gari wanda zai yi aiki don Allah, ba ku da kuka lalata zuciyarku ba, kuka kashe ta da zalunci da cin hanci. Insha Allah kuna gab da riskar abin da kuka aikata mana. Tana rufe bakinta ta ji saukar mari akan fuskarta. Kafin ta ɗago, ta ji an sake wanke fuskarta da wani marin. Ku sa min ita asal sai na fahimci kalar zaluncin namu. Kakkaura mutumin ya faɗa kafin ya rufe bakinsa, har wasu kurtu sun kama ta sun watsa ta asal ɗin sun rufe. Aziza ta ɗora hannunta a ka tana kuka, tana roƙon akan su yafe ma 'yar uwarta. Idan biki ma mana shiru ba, za mu haɗa har da ke mu rufe. Mutumin ya faɗa da ƙatuwar muryarsa. Jiki na rawa ta yi shiru, sai dai har a lokacin hawaye na zuba akan fuskarta. Wannan wani irin tashin hankali ne? Ta faɗa akan laɓanta. Me kika ce? Ya faɗa da muryarsa. Cewa ne kai mutumin kirki ne, baka yi kama da mugu ba, don Allah ka taimake mu ka fito min da 'yar uwata. Shiru mutumin yana kallon Aziza, duk da cewa ransa ba ce yake, amma kuma sai ji tausayinta ya kama shi, musamman da ta yabe shi akan abin da ba kowa ke faɗa ba. Kamar ba zai yi magana ba, sai kuma 'yan sandar alama da hannu. Nan take suka buɗe Nimra da take riƙe da hannunta da ya gurje. Ki ja ma 'yar uwarki kunne, idan har kanta da hayaƙi, mu nan muna saukewa mutum hayaƙin da ke kansa. Muna da fuskoki masu yawa da muke zuwar mutum da shi, da kalar fuskar da ka zo mana da ita, da ita muke zuwar maka. Ban da kirki, amma kuma bana shiga abin da bai shafe ni ba. Kama hannun Nimra ta tana gyaɗa musu kansu. Mun gode. Daga haka suka bar ofishin 'yan sandar. Kayan Nimra ya ɓaci kamar da ta yi girgima a ƙasa. Haka fuskarta ta kumbura ta yi ja sosai. Sai dai a yanzu babu hawaye akan fuskarta. Har suka bar ofishin 'yan sandar babu wanda ya ƙara ma wani magana. Kowa a cikinsa da abin da ke sakawa a zuciyarsa. Aryan Sultan. Lokacin da ya tafi masaukinsa ya rinka saƙa da warwara, yana tuna maganar da Nimra ta faɗa masa. Sosai zuciyarsa ke zafi da tafasa a lokacin. Ya sha ruwa mai sanyi ya fi jarka uku, amma bai ji komai ya ragu a zuciyarsa ba. Hakan ya sa shi da daddare ya sake hawa mota ya bar masaukinsa. Unguwar tasu ya je, kasancewar akwai hasken dogon yaro a wajen. Hakan ya sa ko ina ya haske a wajen. Teburin wani mai shayi ya ga matasa ma zaune a wajen. Hakan ya sa ya ƙarasa wajen kamar mai siyan wani abu, ya zauna a wajen. Zai iya cewa wannan ne na farkonsa a rayuwa da ya zauna a teburin mai shayi. Me za a kawo ma 'yan labai? Mai shayin ya tambaya yana fifita ma wani shayi. Baƙin shayi. Ya faɗa yana nazartar matasan da suke ta shan firarsu. Da yawa suna magana ne akan abin da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa da kuma musu akan tim ɗin da suke ciki. Ya daɗe yana nazartar su har aka kawo masa shayinsa ya sha. Nawa ne kuɗin? ₦50. Mai shagon ya faɗa, abin ne ya masa wani bambara ƙwai. Ya shiga jujjuya kuɗin a ransa. Duk waɗanda suka sha shayi a wajen nan, nawa jimillar kuɗin su? Lissafinsa ya shiga yi da hannunsa har ya gama, su shida ne matasan. Yallaɓai, duka 2,000 ne. Hannunsa ya sa aljihunsa ya miƙa masa kuɗin, gashi duka. A nan matasan suka shiga godiya kamar babu gobe. Shayin hannunsa ya ajiye ba tare da ya sha ba, saboda ko kaɗan kofin bai masa ba da kuma tsaftar mai shayin. Duk da cewa fes ya same shi, haka ma matasan da suke wajen nasa su ma da tsaftar su. Sai da jira suka tashi sannan ya kira wani a cikin matasan suka koma gefe. Dan Allah abokina, ko ka san wata yarinya Nimra? Baki matashin saurayin ya washe, eh, na san da sosai yallaɓai, saboda lungun mu ɗaya da ita. Ba ni labarin gidansu dan ina so ne zan aure ta. Ikon Allah, ai kuwa kai dace sosai, domin yarinya mutum ya kirki ce. Matsala ta ɗaya, akwai zafin kai. Amma bayan wannan shekara za ku yi da ita baka ji maganar ta ba. Ai babanta ma ba shi lafiya, ya samu karaya a hannu da ƙafa. Yanzu haka ma suna cikin wani hali na rashin mai taimaka musu. Suna asibiti ne? A'a, an dawo da shi gida saboda mutumin da ya kaɗe shi bai tsaya ba ya tafi. Ka san kuma mutanen mu yanzu, musamman a harkar lafiya, babu taimako, babu ɗaga ƙafa. Kai Aryan Sultan ya gyaɗa sannan ya sa hannunsa aljihu. Ya ba matashin saurayin kuɗin da shi kansa bai ƙirga su ba. Mamaki saurayin ya shiga yi har ƙasa ya risina yana masa godiya. Zan baka lambar waya na, gobe idan Nimra ta fita ka kira ni. An gama yallaɓai. Ya faɗa jikinsa na rawa. Washe gari ko yana ganin wucewar su Nimra ya kira Aryan Sultan. Hakan ya sa ya zo gidan ya sanar da su shine abokinta da zai kai su asibiti. Sanin dama Nimra ta fita akan neman taimako daga hukumar makarantar su ya sa Umma bata musa masa ba. Da taimakon matashin saurayin suka fitar da Abba Nimra har cikin motar tasa. Sannan dan ya tabbatar masa da cewa Nimra ce ta kira sa, ya kira sakatariyarsa tun jiya ya sanar da ita abin da za ta masa. Hakan ya sa tana kira ta yi maganar a matsayin Nimra ce ta kira shi. Daga ya ɗauke su ya fice da su daga Garin Faskari, zuciyarsa fes da farin ciki. Wannan shine mafari, ya faɗa a ƙasan zuciyarsa yana dariya.
Har suka dawo gidan su Aziza babu wanda ya ma wani magana a cikinsu. Aziza ce ma mai ƙoƙarin yin salama a cikinsu. Da sauri mama ta taso ta tare su. Ina kuka shiga? Hankalinmu gabaki ɗaya ya tashi. Tun ɗazu na tada Habib ya tafi neman ku. Shi ma gashi har yanzu bai dawo ba. Ta faɗa a cikin ruɗiya da fargaba tana shafa fuskar su. Mun shigar da ƙorafi ne ofishin 'yan sanda, mama. Tun fitar mu muna can. Aziza ta faɗa a cikin rawar murya. To amma tun yaushe ne kuka fita? Abin da tun hantsi yanzu har ana shirin yin sallar la'asar? Kin san ana cike ciken takardu, mama, da kuma 'yan tambayoyi. Su kaɗai sun isa mu ɓata lokaci a can ɗin. Me ya samu fuskar Nimra ta kumbura? Ga kuma alamun yatsu a kwance akan fuskarta. Mama ta sake faɗa tana juya fuskar Nimra ɗin. Tuni jikin Aziza ya shiga rawa don bata san amsar da za ta ba maman nata ba. Kasancewar ta mace mai bin diddigi da azababban faɗa. Mama, har yanzu babu labarin su Umma. Mutumin da ya ɗauke su bai faɗa muku sunan asibitin da zai kai su ba? Nimra ta katse tambayar mama ta hanyar riƙe hannayenta a cikin nata. Hawaye na gangarowa akan kumatunta. Kai mama ta sunkuyar ƙasa, ita kanta jikinta ya riga da ya gama yin sanyi. Tun bayan tafiyar su Nimra hankalinta ya gama tashi. Bai faɗa min komi ba akan inda zai kai su. Idan kika ɗauki Katsinan da ya ce zai kai su kai tsaye. Nimra, asibiti a Katsina suna da yawa, ba mu san wacce zai kai su ba. Ya Allah. Nimra ta faɗa tana sakin hawaye hannayen mama. Wani zafi da kunci na sake ziyartar zuciyarta. A hankali kuma jinta ya fara raguwa, idanuwanta suka fara ganin duhu. Kafin su farga, ta silale ta faɗi ƙasa a sume. Da gudu Aziza da mama suka yi kanta suna kiran sunanta. Ɗebo ruwa, Aziza. Mama ta faɗa jikinta na rawa ko ina. Da gudu ta ƙarasa wajen randar robar su ta kamfato ruwa a cikin moɗa ta miƙa wa mama. Bata jira ba ta kwara mata a jikinta. Sai dai ko alamun motsawa bata yi ba. Nimra, dan Allah ki farka, kada ki mutu ki bar ni a wannan duniyar. Ki tashi, za a ga su Abba insha Allah. Aziza ta faɗa tana jijjiga Nimra da dukkanin ƙarfinta. Hawaye na tseren zuba akan fuskarta. Anya za ta ce ta taɓa ganin tashin hankali irin wannan a duk tsawon rayuwarta kuwa? Gaskiya babu. Idan kuwa akwai shi, to ya faru ne a lokacin ƙuruciyarta. Sake ɗebo wani ruwan, Aziza. Maman ta faɗa a cikin rawar muryarta a yayin da take ɗora kan Nimran akan cinyarta. Da gudu Aziza ta sake ɗebo wani ruwan ta kawo mata, sake zuba mata shi. Wanda hakan ya jawo doguwar ajiyar zuciya. Alhamdulillah. Suka faɗa a tare lokacin da suka ga ta ja numfashinta. Nimra, buɗe idonki ki gani, kin ji ko ƴata? Maman ta faɗa yana shafa kan kwantaccen gashin da ke kanta saboda zamewar da hijabin ta yi. A hankali ta buɗe idonta ta ga mama da Aziza. Sake limshe idanuwanta ta yi tana jin kanta kamar zai tsage daga maɗaukarsa saboda ciwon da yake mata. Yanzu shikenan ba zan ƙara ganin su umma na ba. Wani zunubi na aikata ne haka a cikin rayuwata da ya zama silar gararin iyayena? Aziza, yanzu laifin da ne har ya kai a hukunta ni ta hanyar sace min iyayena? Kai Aziza ta girgiza, hawaye na sauka a idanuwanta wanda dama ba su daina zubar ba. Ina ji a raina ba sace su ba, ba sace su umma ba, Nimra. Ki kwantar da hankalinki, zai je ya dawo da su lafiya. Kai ya Aziza, kina gafa tun safe har yanzu babu labarin su umma, babu nasa. Damuwa ta ban san ina ya kai min ƴan uwana ba. Ki miƙa lamarin ki ga Allah, insha Allahu ba zai cutar da su ba. A hankali Nimra ta tashi daga kwancen da take, tana jin jiri na ƙoƙarin kama ta, amma ta daddafe ta ɗauki buta ta shiga bayan gida. Bayan wani ɗan lokaci ne ta fito ta ɗaura alwala. Ganin hakan yasa Aziza dafe kai. Ya Rab, yau duka ba mu yi sallar azahar ba, gashi yanzu har an shiga sallar asar. Ta faɗa tana tashi da ɗaukar butar ita ma. Ɗakin mama Nimra ta shiga ta shimfiɗa dardumar sallah. Sai da ta yi sallar azahar sannan ta sallar la'asar. A sujjadar ta ne ta ƙarshe ta fara roƙon Allah akan ya kare mata iyayenta da ƴan uwanta, kada ya ba wani ikon cutar da su. A lokacin kuka ne ya ƙwace mata sosai, tana yin addu'a da bakinta ya sarƙe, dole ta yi shiru ta ɗago daga sujjadar. Bayan ta sallame sallar ne ta ci gaba da jan carbi tana istighfari har Aziza ta idar da tata sallar. Mama ta kawo masa abinci. Shinkafa da miya ce, sai kuma awarar da ta soya ta haɗo masa da ita. Maza ku zo ku ci abinci, kada yunwa ta muku lahani a cikin ku. Kai Nimra ta girgiza, bana jin yunwa mama. Ina jin wani abu ya tokare ma maƙogwaro na, ko yawu bana iya haɗewa sai zafi nake ji. Ki daure ki ci abincin, ba dan yunwa ba, sai dan gudun da kamuwa da wani ciwon. Na san dole ki ji wannan ciwon a zuciyarki, amma ki yarda da komai ya faru ga bawa sai da sanin ubangijinsa.
Ki kyautata zato akan ahalinki suna cikin ƙoshin lafiya. Ido ta lamshe ta buɗe su, hawaye na biyo bayan su. Lalle hawaye rahama ne. Wani lokacin su yi ta zuba ba tare da sun ƙare a idon mutum ba. Ina fatan hakan mama. Ina fatan kada zunubin da na aikata ya shafi su umma na. Babu abin da zai faru. Ke ma kuma babu zunubin da kika aikata. Hakan kawai kaddara ce da ta afku a tsakani. Da ƙyar mama ta tusa su a gaba suka cokali abincin, shi ma ba mai yawa suka ci ba, haka suka bar shi. Ana haka Habib ya dawo ya ce bai same su ba. A nan mama ta faɗa masa sun dawo, dama ofishin 'yan sanda suka kai ƙara. Tambayar siyayyen da suka yi da police ɗin, Aziza ce ta ba su labarin komi. Sosai ran Habib ya ɓaci, kasancewar mutum ne mai zafin zuciya da saurin tashi. Ku bar su da Allah kawai, idan su ma da laifinsu, ita ma Nimra ai da nata Habib. Me ya sanya za ta musu rashin kunya a cikin ofishinsu? Kai Nimran ta sunkuyar ƙasa tana jin wannan zafin na sauka a zuciyarta. Ba za ku gane yadda nake ji ba a zuciyata mama. Ni kaina bana sanin na aikata abu har sai na yi shi daga baya ya dame ni. Tausayinta ne ya kama mama, hakan yasa ta rungumo Nimra ɗin. Duk lokacin da zuciyarki ta yi irin wannan, ki yawaita ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakan zai sama miki sauƙi daga raɗaɗin da take miki. Da yawan mutane sukan yanke hukunci cikin fushi, sai daga baya su zo su yi da na sani. Shi haƙuri abu ne mai kyau Nimra, wanda Allah da kansa ya siffanta shi da siffarsa, sai dai ba irin haƙurin da za a yi shi daga baya ba, haƙuri a lokacin farko. Inda a ce tun farko kin yi haƙuri akan abin da mutumin nan ya muku, da hakan bai faru da ke ba. Da ƙila zai ƙarar da rayuwarsa ba tare da ya san da zamanki a wannan duniyar ba, amma sai gashi kin gaza Nimra. Kina da kowane hali mai kyau wanda kowane namiji zai so ki, amma baki da haƙuri a lokacin farko Nimra. Ina fatan wannan zai zama farin gyara miki matsalar rayuwarki. Ina fatan ya zama izina a gare ki da ma sauran masu hali irin naki. Kai Nimra ta gyaɗa tun da mama ta fara magana take jin wata karaya na sakar mata. Gani take kamar wannan shine ƙarshen rayuwarta, kamar rayuwarta ta baya ta zama shuɗaɗɗiya ne. Sai dai ba ta da tabbacin za ta sauya ɗin kamar yadda maman ta buƙata. Ta san wannan wani hali ne da ya zama zananne a cikin duniya da rayuwarta. Sai dai kamar yadda yake hali a gare ta, haka wannan ma ya zama wani tuntuɓe a cikin rayuwarta. Ranar ta zame masu wata baƙar rana a gare su, domin sun yi ta ne babu wani armashi a cikinta. A haka dare ya zo ya wuce, wanda banda barci ɓarawo, bana jin an samu wanda ya rintsa a cikinsu. Nimra da Aziza kwana suka yi suna sallar dare da roƙon Allah akan ya bayyana su Umma. Tabbas Aziza wani sashi ne a cikin rayuwar Nimra. Ita kanta ba za ta iya faɗar adadin soyayyar da take yi ma Nimra ɗin ba, domin duk abin da ya shafe ta kamar ita ya shafa. Sai da sanyin asuba ya busa sannan bacci ya ɗauki Aziza akan abin sallarta. Haka da safe suka tashi sukuku babu mai walwala a cikinsu. Sun tashi sun yi mama aikin gida da tsaftace mata shi. A gurguje suka yi wanka suka mama sallama akan za su je su sake bincika inda su umman suke, ko Allah ya sa wani ya sani. To ta ce musu dan bata da halin da za ta hana su zuwa. Abin haushin ma, yar wayar zamanin nan umma bata da ita. Sai da suka fito daga lungun su suka hau kan titi. Wata farar mota ƙirar kamfanin Farado ta sha gaban su. Da sauri Aziza ta matsa baya, jikinta na rawa, gani take kamar zai buge su. Tsayawa motar ta yi a gaban su, a hankali murfinta ya buɗe. Tsawon lokaci kuma wata farar kafa ta fito a cikinta. Sai da ya ɓata tsawon mintuna 2 sannan ya fito gabaki ɗayansa. Yana sanye a cikin tattausan yadi fari da aka masa ɗinki sungul. Hular kansa baƙa ce kamar wanda yadda takalminsa yake baƙi. Kusan wannan ita ce shigar da suka fara ganinsa da makamanciyarsa. Tuni jikin Nimra ya shiga rawa. Ta ƙaraso kusa da shi tana jin zuciyarta na bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Har sai da ta ƙaraso kusa da shi gab kamar za ta shige jikinsa. Hannunta ta ɗaga da zummar kai masa duka. Hakan yasa Aziza ƙwala ƙara tana kiran sunanta. Nimra! To masu saurare, a nan za mu.